Bayan haka, jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode Allah ta'ala da ya sake tara mu a wannan bagire mai albarka daidai wannan lokaci, kamar yadda aka saba haɗuwa don yin karatu a cikin littafin Allah mai girma na Alƙur'ani. Yau insha Allah za mu kalli abubuwan da malamai suka rubuta dangane da tafsirin ayoyi guda biyar da muka karanta a can baya, wanda kuma insha Allah za mu ji fassararsu da abubuwan da malamai suka rubuta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malamin yake cewa ibtada suratul karima bi zikri awsafil muttaqin. Ita wannan sura mai albarka za ta fara da ambata mana siffofi na almuttaqina. Sannan kuma wabtada sura bi hurufil muqatti'a. Amma ita surar sai ta fara da haruffan nan na hija'iyya, alif, lam da mim. Ga alif, ga lam, ga kuma mi'a. To wayannan harufa, ita wannan sura mai albarka ba ita kadai ce daga cikin surori na Alkur'ani da ta fara da irinsa. Sai dai kame da muka yi bayani a makon da ya gabata, shi Alkur'ani tunda Allah ya saukar da shi da harshen Larabci, su kuma Larabawa da waɗannan haruffa suke rubutu. An bayyana, saboda haka sai zamanto waɗannan haruffa ɗin to da su ne aka rubuta Alkur'ani, saboda su Larabawa su ne haruffan da suke yin rubutu da su, kuma harshen na Larabci nasu. To kuma su a gurinsu harafi yakan fara da waɗannan irin waɗannan baƙaƙen ƙwara ɗaya. Akan sami wani ya fara da guda biyu, akan samu uku, huɗu har biyar. Shi a harshen Larabci to ba sa wuce waɗannan biyar. To sai Alƙur'ani da Allah ya tashi saukar da shi, duk da yake da harshensa ne, amma sai abin mamaki ya zo. Wani lokacin sai Allah ya fara sura da harafi ƙwara ɗaya tak. Kawai sai Allah subhanahu wataala, misali sai ka ce ƙaf, aya ɗaya ce, sai a yi mata aya a wuce, sai a shiga wata ayar ta gaba. Wani lokacin sai a ce sad, kaga aya ɗaya ce kuma harafi ƙwara ɗaya ta fara da shi. To wani lokacin kuma sai ta zo da harufa guda biyu, misali sai ta zo da hamim, kaga guda biyu ne. Yasin guda nawa? Guda biyu. To ita kuma wannan sai ta zo da guda nawa? Guda uku. Alif lam mim. To wata kuma sai ta zo da guda huɗu. To ka gani, wata sai ta zo da guda huɗu, kamar me? A, ka, ha, ya, ain, sad, kana ne biyar. Sai me kuma? Na.
Alif lam mim ra guda nawa? Guda huɗu. To kun ga wato sai ya zama Qur'ani ya zo da mai kwara ɗaya, ya zo da mai guda biyu, ya zo da mai guda uku, ya zo da mai guda nawa? Hudu, ga kuma mai guda biyar. To sai malamai suka ce to su waɗannan haruffan idan aya wai sura ta fara da su, me ma'anarsu? An fahimta? Wasu malamai suka ce waɗannan haruffan ba wanda ya san ma'anarsa sai Allah. Saboda shi balarabe duk da larabci harshensa ne, duk da waɗannan haruffan haruffan harshensa ne, amma ba bai san alif ƙaf baya ba da ma'ana, hamim ba ma'ana a larabci, ba san ma'anar. Wannan alif lam mim ba balarabe zai ce maka yana nufin kaza in ba annabi ne ya fassara waɗannan abubuwa. Saboda dukkaninsu huruf ne. Shi ko wal harfu la yazharu ma'anahu kamilan illa mi ma a gairi, sai idan ka hada shi da wani, ko ba haka ba? To shi wannan shi kadai ne, kuma aya ce sukutun kuma tana da ma'ana. Alif lam mim ɗin nan akwai ma'anar da Allah yake nufi da ita. To amma duk larabcin balarabe in ba ya samo haske daga manzon Allah ba, ko kuma wani ilimi daga Allah na kimshe, to ba zai iya fassara maka waɗannan haruffa. Shi ya sanya sai wasu malaman tafsir suka ce to sanin waɗannan haruffa ba wanda ya san ma'anarsu kawai sai Allah. Sai suka ja suka yi shiru a nan. Wasu kuma malaman sai suka ce a ai irin waɗannan haruffa idan ka gansu a farkon surori, to sunaye ne daga cikin sunayen Allah ɓoyayyu. Wasu ma malaman tafsir sai suka fasarce ai sunayen Allah ne. Fasara nawa kenan? Biyu ko? Wasu sun ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Wasu suka ce a ismun min asma'illah, ce a sunaye ne daga cikin sunayen Allah. Biyu kenan ko? To su malaman suka ce eh, wato wani lokacin ba dukansu ne suke zuwa da ma'anar sunan Allah. Suka ce kamar irin wannan mai guda uku ana nufin Allah da mala'ika Jibrilu da Annabi Muhammad. Allahu, Jibrilu, Muhammad. Wasu suke cewa wayannan su ne ma'anarsu, kamar wannan mai guda uku. Mun fahimta? In ku ya zo a guda ɗaya ko kuma mai guda biyu, kamar Taha, kai tsaye malamai suna cewa kawai sunan manzon Allah. Kamar can da aka ce Yasin, shi ma Yasin yana daga cikin asma'u alaihi salatu wasallam, suna daga cikin sunayensa. Mun fahimta? Kaga kenan wani lokacin sukan zo da ma'anar kawai manzan Allah, kamar a can Taha, an fahimta, da Yasin, kaga shi kadai ake nufi kenan. To wasu malamai kusa suka ce a idan ka ga sura ta fara da irin waɗannan haruffa, to waɗannan haruffan inda za ka bibiyi ayar sun fi sauran haruffan da ba su ba yawa a wannan sura. Kamar yanzu da aka buɗe da alifun da lamun da mimun, to suka ce in ka zauna ka ɗauki surar gaba ɗayanta ka tsarge ta ka yi yanka ta, to za ka ga adadin alif da lamun kenan da mimun ya fi adadin ba da ta da suwaye da suwaye da sauran haruffa ɗin yawa a cikin ita sura. Mun fahimci wannan? To sai su malamai suka ce a'a, su abin da suka fahimta game da irin waɗannan, idan sura ta fara da su to yana nuna ijazil Qur'an. Wannan shine mafi yawan abin da wasu malamai suka tafi akai. Yana nuna me? Ijazil Qur'an. Me ijazi? Shine gagarabadau. Balarabe yana ji da harshensa kuma ya ƙware a harshen, amma yanzu sai aka yi magana da harshen nasa bai san maganar ba.
Ai kaga ya gamu da me? Gagara fadau kenan. Ko ba haka ba? Gashi harshensa ne, amma gashi an yi magana a harshen nasa bai san me ake nufi ba. Dole sai ya koma gurin annabi, annabi ya yi fasara. To saboda haka wani yana nuna mana ijazi na Alkur'ani. Wannan shine mafi yawan abubuwan da wasu sashen malamai suka tafi a kai. Daga shi kuma a yawan malamai na biyu sai masu cewa Allahu alamu bi muradihi bi zalika. Su suke bin wa'annan ayyuka. Sauran kuma malamai suna fassara. Kamar Sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhu, shi yakan ce shi ya san ma'anarsu, shi Allah ya sanar da shi. Me ake nufi da alifun ya sani, me ake nufi da lamun ya sani, me ake nufi da mimun, me ake nufi da kaf ha ya ain sad ya sani. Idan masu bi ne taha ko yasin ko hamim, duk ya san ma'anarsu. Idan masu uku ne, shi ma ya san ma'anarsu. In masu huɗu ne ma, shi ma duk ya san ma'anarsu. Wannan kuwa ba abun ban mamaki ba ne, saboda akwai arrasikhuna fil ilmi, mutanen da Allah ya ba su ilimi mai zurfi mai yawan gaske, to daban suke. Akwai kuma masu ɗan matsakaicin sani, to haka Allah ya yi musu. Akwai ƙwararru gogaggu wanda suka sami ilimi mai zurfin gaske. To ire-iren wayannan su babu mamaki idan sun san fassarar irin wayannan harufa. Shi yasa ya sanar Abdullahi bin Abbas ya ce yana daga cikin warrasikuna fil ilmi da Allah ya ambata. Allah ya ba mu dace. To saboda haka kenan abin da za mu fahimta, duk malamin da ka saurara yana tafsiri sai ya ci karo da irin waɗannan harufa, to zai zaɓi wata fassara ne daga cikin fassarorin da malamai suka shi sa na tattaro mana maganganun malaman. An fahimta? To kowanne ka ji ya kama inda ya kama, to shikenan yana da madogara ne, dogara gare ta, ba ka da asara a ciki ko rigima. Ina ba ta an fahimta. Allah ya mana mafita. To Allah mai girma da kuka ce zalikal kitabu la raiba fihi, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah sai ce wannan littafi, zalikal kitabu, kaga wannan littafi, alkitabu a nan ana nufin littafin alqur'ani, gaba ɗayan alqur'ani tun daga fatiharsa har izuwa nas, to shine alkitabu. Kenan qur'ani daga farko zuwa ƙarshe, la raiba, babu shakka, ba kokonto a cikinsa cewa daga Allah yake. Haka ake so ka gane, haka kuma ake so ka yadda ka yi imani cewa tun daga nan har izuwa ƙarshen wannan littafin babu shakka, babu kokonto cewa daga Allah yake. Kenan annabi bai ƙirƙiro shi ba, mala'ika bai ƙirƙiro ba, larabawa ba su taru suka gina ɗan uwansu annabi Muhammadu ba domin su goya mai baya ba, su fito da littafin nan ba, a yaɗa shi a duniya ba, ba hannunsa a cikin littafin daga Allah yake. Aljanu babu su da hannu a ciki, malamai ba su da hannu a cikin wannan littafin. Saboda haka littafin tabbas daga Allah yake gaba ɗayansa, ba daɗi babu rage, ba hannun kowa a cikin wannan littafin na Alƙur'ani. Akwai aya da take gaskata wannan? Eh, za mu zo mu ci karo da ita, tana nan cikin Alƙur'ani. Me yasa muka yadda kuma yake tabbas wannan Ƙur'anin babu shakka daga Allah yake? Ai saboda Annabi Adamu ya zauna a aljanna, a ciki aka halicce shi. Mun fahimta? Da aka halicce shi a cikin aljanna, yake ta rayuwa a ciki da shi da matarsa Hawwa. Sai Allah ya ce masa, fakula minha ragadan haisu shi'tum. Ga aljanna na Adamu, da kai da matarka duk abin da kuke so ku ci gaba da ci a yalwace. Amma a cikin aljanna sai Allah ya nuna mar wata bishiya, ya ce wala taqraba hazihi shajar. Adamu, da kai Da matarka ku biyu, kada ku je kusa da waccan bishiya. Abinda Allah ya faɗa musu ke. Saboda haka Annabi Adam sai ya ci gaba da rayuwarsa a cikin aljanna. Komai ya ci, ya sha a wadace da shi da matarsa. Amma ya kauce wannan me bishiya. To amma me Allah ya ce? Wa waswasa lahum ash-shaytan. Sai shaytan ya shiga aljanna. Yayi musu waswasi, ya saka musu a ransu. Ya ce, ma na hakuma rabbukuma an tilkuma shajar illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Sai ce, ai abin da yasa aka hana ku cin wannan bishiyar dan kar ku zama kamar mala'iku wanda ba sa sabo. Ko kuma dan kar ku je ku zama dawwamammu. Sai ce, innaha shajaratul kuldi. Sai ce, ai bishiya ce ta dawwama, in an ci ba a mutuwa. Wa qasamahuma, sai shaidan ma ya rantse musu, ya ce yana rantse musu da Allah, ya ce inni lakuma laminan nasi, na rantse muku da Allah, nasiha nake muku, idan kun ci ta za ku zama kamar mala'iku, ba za ku yi sako ba, kuma ba za ku mutu ba, za ku dawwama. To sai ku Annabi Adamu da Nana Hawwa'u sai suka ci wannan bishiya. Me Allah ya ce? Falamma zaqa shajara, suna cin bishiyar, me ya faru? Badat lahuma sawatu wa dafika yaksifani alaihima min waraqil janna. Wa dafika yaksifani alaihima min waraqil janna. Suna cin bishiyar sai al'aurarsu ta bayyana. Sai suka ringa ɗaukan ganyaye na aljanna suna lulluɓe al'aurarsu. Sai kunya ta kama Annabi Adam, sai ci kunya sosai, sai danna cikin aljanna, can cikin gonakinta da dazuzzukanta, ta tafiya yana ta gudu cikin damuwa da kunya, har sai Allah ya mai magana ce, ya Adamu afirarun minni? Allah ce, ko Adamu kuma guje mana ake? Sannan sai ya ce, la ya rab alhaya, ya ce na ni zan guje maka, kunya ka kawai nake ji, ka ce kan da shi, kuma ka nuna min shaidan ɗin nan ka ce maƙiyin mu ne, amma gashi tasirin wasu wasun sa yasa na je na ci, shi yasa nake gudun ka ya Ubangiji, nake jin kunya ka ya. To fatalaka ne, fatalaka Adamu min rabbihi kalimati. To a nan sai Allah ya jefa wa Annabi Adamu a ransa kalma ta tuba. Shikenan fataba alai, sai ya tuba. Da ya tuba sai Allah ya karɓi tuban nasa, sai Allah ya yafe mai. Da Allah ya yafe mai, mai Allah ya ce? Ihbidu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Muna so mu san cewa ne mu kawo dalili da yake nuna mana cewa lalle wannan Qur'anin daga Allah yake. Shine dalilin sa na ɗauko muku wannan kissa ta Annabi Adam. La raiba fi din da muke karanta muke ƙoƙarin mu fassara. An fahimta? Da Allah ya ce mana Qur'anin nan tabbas daga Allah yake. To menene zai sa kwakwalwarka ta kama ta daɗa gamsuwa ta yadda? To shine da kama wannan kissar don ta taimake ka wajen ka yadda cewa wannan Qur'anin ba hannun kowa, daga Allah yake. Annabi Adam yana cin wannan itaciya, sai Allah ce to ku dawo duniya, ku fito daga aljanna. Da kai Adam, da ita matar taka Hawwa'u, da ita macijiyar, da shi Iblis din da ya zo ku wasu wasi, da macijiyar ta kai Iblis din aljanna, duk ku sauko. Amma sai Allah ce fa in ma ya'tiyannakum minni ne hudan. Me hudan ana? Littafi. Sai Allah ce idan shiriya na turo muku shiriya minni daga gare ni. An fahimta? Man tabi'a hudaya, wanda ya bi wannan shiriyatawa, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba su da tsoro, ba su da bakin ciki. To kaga ashe a nan Allah ya alƙawari kenan zai turo da me? Eh? Zai turo shiriya. Zai turo me? Shiriya.
To nan sai gashi Allah sai ya sake bayyana mana ana sai ce hudan lil muttaqina. Kun ga canza ce fa in ma yati annakum minni me hudan, kaga hudan ta zo ko? Nan kuma sai ce hudan me lil muttaqina. Sadaka kaga ma'ana ta yi daidai. Ashe wannan littafin tabbas tabbas wancan alƙawari da Allah ya Annabi Adamu cewa zai saukar da littafi, saboda lokacin da aka yi wancan abun ba a saukar da Qur'ani ba, ba a saukar da kowane irin littafi ba daga cikin littafin Allah. Ina ba ta bayyana. To amma sai bayan annabi Adam ya zo duniya sai Allah ya saukar da littattafai, kuma a ƙarshe sai Allah ya saukar da Alƙur'ani, wanda shi kuma ya tattare dukkanin sauran littattafan da Allah ya saukar. Tunda Allah kira shi wa muhaiminan alai, shi Alƙur'ani ya tattare duk sauran littattafan da Allah ya saukar. Saboda haka kenan wannan kisa ta annabi Adam ita ma tana tabbatar mana da cewa la raiba fihi hudan lil muttaqin. Mun fahimci abin da ke faɗa? To wannan dalili kenan zai sa ki tabbatar mana da cewa lalle wannan alƙur'anin tabbas daga Allah yake, babu shakka babu kokonto. Sai dalili na biyu shi ma zai tabbatar mana da cewa eh wannan ƙur'anin lalle daga Allah yake, ba hannun kowa a cikinsa. Shine ƙaƙaƙara ƙaƙar da Allah ya yi wa mutanen duniya. Allah na cewa qul la in ijtama'at al-insu wal jinn ala an yatu bi misli hadha al-qur'an, sai ce me? La ya'tuna bi walau kana mi ba'duhum li ba'din zahira. Allah da kansa ya ce da mutane da aljanu za su taru akan su yi littafi irin wannan alƙur'ani. Allah ce ba za su iya, ko da sashen su ya taimaki sashi, ko da aljanu za su zo su ce kai mutane ku zo ga gudunmuwar ku har hada a yi ƙur'anin nan, to ba za a iya ba, ba za a iya littafi kamar shi. Ko da mu mutane za mu ce ku aljanu ga gudunmuwar mu abin da muka sani ku har hada a yi littafi kamar ƙur'ani, ba za su iya ba. To kaga wannan kenan shi ma sake tabbatar da cewa lalle ashe abin daga Allah yake, tunda ba za a iya yin irin shi. Mun fahimci wannan? To wayannan kenan yana nuna mana cewa shakka a cikin Alƙur'ani, mutum ya shakkar wani abu a cikin Alƙur'ani ya ji cewa ba daga Allah yake ba ko ƙarin su wani ne, to wannan yana da hatsari kuma yana fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. Shine aikin da nake so mu riƙe mu tashi da shi, cewa ba a shakka akan kowace irin aya, ba a kokonto akan kowace sura. Komai na cikin Alƙur'ani kar ka yi shakkarsa, kawai ka yarda daga Allah yake, ka gane ma'anarsa ko baka gane ba, ya dace da son zuciyarka ko bai dace da son zuciyarka, ya dace da ƙabilarka ko bai dace da al'adun ƙabilarka ba, ya da kana a zamaninka ana aiki da shi ko ba aiki da wannan ayar, lalle wani ayar daga Allah take, babu shakka a cikinta. Yin shakka ko kokonto to fita daga musulunci. Shi ya sanya za mu ga akwai wasu jama'o'i da suna riya cewa su musulmi ne, amma an fitar da su daga musulunci, sun kori kansu saboda suna shakkar wani abu a cikin Alƙur'ani. Misali, akwai wasu jama'a daga cikin mabiya addinin Shi'a waɗanda suke ganin Suratu Yusufa a gurin su irin waɗannan 'yan Shi'a, Suratu Yusufa ba Ƙur'ani ba ce. Ya za Allah ya dinga ba da labari wata tana son annabi? Eh, kamar ai Allah zai wannan magana ta soyayya kenan. So me ka soyayya cikin littafin Allah? Wasu tunaninsu kenan. To wannan sai ya kore su daga musulunci, saboda duk wanda ya ƙaryata Suratu Yusufa ko ya bayyana cewa Qur'ani bace ba, to ya kori kansa daga addinin musulunci. Mun fahimci wannan. Saboda haka ba a yadda a yi shakka game da Qur'ani ba. Yau ba a yadda ba, kawai ta halinka dole sai ka yadda ɗungurgun ɗinsa kaf baki ɗayansa daga Allah yake, ba ƙarin kowa a ciki. Wannan ko kowa ɗin mala'ika ne, ko annabi ne, ko waliyai ne, ko sarakuna ne, ko ƙabila ce, Ko malamai ne, ko shugabanni ne, ko wani irin mutane ne, sai ka da wani littafin gaba ɗayansa daga Allah yake, kuma haka Allah yake son ya saukar da kayansa, haka yake so a bi. To wannan darasi ne muhimmi gare mu, saboda zaman da muke ciki akwai ƙungiyoyi na ɓata da firƙoƙi na halaka, wa'inda idan mutum bai taka tsantsan ba sai su saka ma shakka game da Ƙur'ani. Akwai wasu ɓangare na Turawa da ake kiransu ‘yan Almaniya. Su sun koyi harshen Larabci, sun koyi Ƙur'ani, sun karanta addinin Musulunci da zurfi. Sadaka sai kuma su zo su dinga rubuce-rubuce da sunan littafi na Musulunci, sai a kai shi library. Sadaka 'ya'yan Musulmi sai su ɗauka su karanta da gurɓatacciyar fahimta irin ta, sun soka ɓarna a ciki domin su ɓatar da musulmi, sai su dinga saka shakka akan wasu abubuwa. To wa irin wa'annan Turawa ɗin suna nan suna irin wannan aiki a duniya, kuma sun ɓatar da mutane da yawa, sun saka wa mutane da yawa shakka game da wasu ayoyi ko wasu surori ko ma'anonin wasu ayoyin. To haka suka dinga wannan ɓarnar a cikin Ƙur'ani da cikin hadisai da cikin littafai na ainihin malamai da cikin da sauran rubuce-rubuce na Musulunci. To idan mutum bai taka tsantsan ba ya ci karo da irin littafin su, za a gan shi da Larabci aka rubuta shi, kuma yana magana ne game da Musulunci, amma sun ɓoye wata ɓarna sun soka a ciki. To in ba malamai ne suka tantance wa mutum ba, suka wayar mai da kai ba, kawai sai ya gina akan wannan littafin nasu da fahimtar su, to sai ya je ya zama yana shakkar wasu abubuwa a cikin Alƙur'ani. Allah shi kare mu. Saboda haka kenan yanzu abin da Allah ta'ala ke mana nuni zuwa ga wannan aya shine cewa wannan littafi na Alƙur'ani la raiba fihi, babu shakka a cikin cewa shi wannan littafin na Alƙur'ani daga Allah yake. Sannan kuma hudan lil muttaqina, littafi din shiriya ne lil muttaqina, ga al muttaqin, shiriya ne ga masu takawa. Sadaka idan mutum taqiyi ne, albarkacin wannan takawar tasa, to sai Alƙur'ani ya mai jagora, sai ya shiryatar da shi. Wanda ba shi da takawa, Alƙur'ani ba zai shiryatar da shi. Ai kaga wani gurin Allah na cewa wallazina taqaw, wallazina taqaw, wallazina amanu, wallazina taqaw zadatuhum, wallazina amanu zadatuhum hudan wa atahum taqawahum. Haka Allah ya faɗa. Saboda haka kenan duk wanda kaga Alƙur'ani ya zame masa shari'a, to wannan mutum muttaki ne, mai takawa ne. Amma idan ba shi da takawa, to duk abin da zaka karanta mai na Qur'ani ba zai shiga. Ashe wannan takawar mai tsada ce, tunda in babu ita ma ko Qur'ani ma ba zai shirye ka ba. To bayan Allah mai girma ɗaukaka ya ambaci wannan aya, summa shara'a ta'ala, sai su Allah subhanahu wata'ala kuma ya ci gaba fi wasfi almu'minina, wajen siffata mana suwaye wa'annan almu'minuna almuttaqin din, masu imanin nan masu takawa nan suwaye su. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ɗaya kenan. Allah ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne wa'annan da suka yi imani da gaibu. Me ya gaibu a nan? Malamai suna cewa gaibu shine abin da ba ka iya riskarsa da wa'annan khawasul kams ɗin da Allah ya halitta maka. A jikinka Allah ya baka ido, Allah ya baka kunne, Allah ya baka hanci, Allah ya halitta maka harshe, sannan an sanya maka fili ji ba na kunne ba, ji na jiki. Guda nawa kenan? Guda biyar. Ido, Hanci, harshe, kunne, ga filin, ba guda biyar ba kenan. To sai malamai suka ce abin da ake ce gaibu shine duk abin da idanka ba ya iya ganin sa, gaba anka, ya ɓuya daga barin ganinka, kuma ba ka iya jin sautinsa da kunnanka, sannan ba za ka iya shaƙo ƙanshin shi ba da hancinka, ko ba za ka iya ɗanɗana shi ba, baya ɗanɗanuwa, kuma ba za ka ji filin ɗinsa ya taɓa ka ba. To sai malamai suka ce wannan abin shi ake nufi da gaibu. To a nan da Allah ya tashi siffata almuttaqin, masu takawa. Su waye masu takawa? Su waye masu takawa? Sai Allah ce ai su ne wanda suka yadda da abin da ke ɓoye, su ne wanda suka yi imani da abin da ke ɓoye. To da me da menene a ɓoye? A nan za mu ga cewa zati na Allah a ɓoye yake, inda ba wanda ya gan shi, ko ba haka? Mala'iku suna cikin gaibu saboda ba ma ganin su. Aljanu suna cikin gaibu saboda su ma ba ma ganin su sai dai a cikin wani irin yanayi. Wuta tana cikin gaibu, siraɗi yana cikin gaibu, gada da za a taka a tsallake wuta. Aljanna gaibu ce sai da ganta ba. To wayannan suna daga cikin muhimman gaibu. Azaba a cikin kabari ko ni'ima a cikin kabari yana daga cikin gaibu. Wani kabarin gashi an ɗauke shi musulmi ne, an je an binne, kuna kallo kuka saka shi, aka yi rufa ruwa, amma shi yana shiga ihu yake yana kuka ana mara azaba. Gashi musulmi. Ai kaga abin da ya faru kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya shiga cikin Baqiya, wannan makabarta ta Madina, sai ya je kan wani kabari, sai ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a, ya ce wannan kabarurruka, ce wa'annan kabarurruka gida ne na duhu da azaba, amma Allah ya umarce ni in zo in dinga yi musu addu'a, Allah yana sauƙaƙa musu da addu'ar da nake musu. Kaga kenan wannan nuna ma ashe akwai azaba a kabari. To sannan kuma akwai ni'ima da jin daɗi da yalwa a cikin kabari. Gashi kai zaka zo ka ɗan yi rami ƙanƙani ana tura gawar ma, kuma an tattoshe ta ko'ina, amma kuna saka shi kuna tashi za a buɗe kabarin fiye da girman masallacin, ba wata takuwa, zai ta walwalarsa yana jin daɗi, ayyukansa na kirki suna shigowa kamar abokanai a duniya, sai ta walwalarsa, kuma sannan yana lalleka yana hango gidansa na aljanna, yana cikin jin daɗi ba shi da wata damuwa. Kaga ashe akwai ni'ima a cikin me kabari, amma ana gani ana jinta, ba wanda zai ji, ba wanda zai gani, sai wanda yake ciki. To wayannan suna daga cikin gaibubbuka. Kenan sifa ta farko ta zama taƙi shine ka yadda cewa Allah yana nan duk da baka ganin sa. Yawa, ka yadda cewa akwai lahira, akwai wuta, akwai aljanna, akwai siraɗi, gada da za a taka a hau a tsallake wuta. Kuma ga siraɗin malamai sun ce tafiya ce ta shekara fa 3000. Shekara 3000 za a yi ana tafiya a kan siraɗi. 1000 hawa ne kawai, da ƙyar a hau a ta kamar mai hawa sama, sai an shekara ana wannan tafiya. Sai kuma a zo a miƙe straight shekara 1000 ana tafiya. To sai kuma gangara, to Ne ƙarshen shi ma sai an shekara 1000 ana gangaro kamar a ranar ko mutane. Shi ne malamai suka ce manzala sallallahu alaihi wasallama yana can ƙarshen siraɗin, mala'ika Jibrilu yana tare da shi ko kuma yana tsakiya, sannan mala'ika Mika'il ko Israfil yana farko, ana koro mutane ku tafi. Annabi yana can yana ce Allahumma sallim, Allahumma sallim, Allah ka hayar, ka hayar Allah da bayi. Duk wanda ya haye sai annabi jawo shi, alhamdulillah, to sai ya bashi alkausara sai ya sha haudin nabi, sai ya sha wannan ruwa. In ma mai aikin kirki ne duk ya wuce, zai wuce sai ce a kai za ka wuce ya na ka tsaya na aiki, sai ya tsaya kusa da wannan haudin nabi. Duk wanda ya tsallako da ƙarfin gumi ya an sassare shi, ya kusa fadawa, ya ji ciwo ya kakkarce, yana tsallakowa sai annabi ce ba shi, ba shi ruwa ya sha. Sai irin waɗannan manya-manyan bayan Allah su taimaka masu rauni wajen shan ruwan nan haudin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana muwafaqa. To kun ga ai ba a gan shi ba, shi ma gaibu ne. Ga mala'iku, Allah ce uli ajnihatu masna wasulasa wa ruba yazidu fil khalqi bi ma yasha. Su ba wanda ya gansu, gaibu ne. To sifa ta farko ta zama mai takawa shine yadda da gaibu. Duk waɗannan abubuwan mutum ya yarda da su. Bayan nan sai Allah ce wa yuqimuna salata. Sifa su ta biyu masu takawa su ne masu tsaye da sallah. Suna tsaye da sallah. Suna tsaye da sallah. ‘Yan uwa, sallah. Sallah, manzo Allah cikin hadisi ya ce ita ce farkon awwalu ma yuhasibu. Ita ce farkon abin da za a fara bincika na mutum a cikin aikinsa na kirki bayan imani. Ka mutu da imani? Eh. Kai musulmi ne? Eh. To, sai a ce to ku duba mana sallarsa. Sai a ɗauko sallolin asuba tun daga balagarka zuwa mutuwa. A yi cikin ɗinsu sosai. Sai a ɗauko azahar, a ɗauko la'asar, a ɗauko magariba, a ɗauko isha. Tun daga balagarka zuwa mutuwa. Duk sai an yi cikin ɗinsu, daidai ka yi su, haka ake so, da ilimi ka yi su, ko da son zuciya, ko da jahilci, ko da na gani daga jikin wa'insu, ko da rashin tambayar malamai, ko da rashin yin karatu. Kai sallolin nan duk sai an bincike su. Yaya ruku'unka yake, yaya tsayuwarka take, yaya karatunka yake, yaya sujada a sallolinka, duk sai an tambaya. Yaya lokacinta, a lokacin kake yi? Duk sai an tambaya. Yaya farillanta, yaya sunnoninta, yaya mustahabbanta, yaya mabuɗilata abin da suke ɓata ta, yaya kuma abubuwan da suke gyara ta, duk ka san su. To a sallolinka duk sai an tambaya. In aka gama bincike sallar ka tsaf, aka samu lafiya ko kuma da ɗan matsaloli can da can da can da can akwai matsala, to sai Allah ce to ku ɗauko mana sallar tarawihin nan da yake yi da azumi, ina shafa'i da wutirin nan nasa, ina sallolin idin nan nasa, ku ɗauko mana su, ina nafilar da yake kafin azahar, ina wacce yake yi bayan azahar, ina nafilar nan tasa ta kafin la'asar, ina wacce yake yi bayan magariba, ina ƙiyamun laili ɗinsa ta bayan sallar isha da yake yin su, ku ɗauko mana su, ina sallar walaha, ina salatul tasbihi, ina salatul tauba, duk ku ɗebo mana wa'annan salatul sallolin da ya yi su na fulfulan. Da sai a ɗaɗɗauko, sai Allah ce to ku ciccike mai inda farillar ta karkace. Don aka samu aka yi wannan ma aka ciki aka ciki, sai aka ga har yanzu bai baka samu 50% ba. Wala haula wala quwwata illa billah. In ku ga mutum ya haura kashi 50 duk da nafila wani sun haɗa, to sauran hisabi zai zo da sauƙi. Shi sanya a nan sifa ta biyu ta zama taƙi shine tsaye da sallah, kula da ita. Mu yi ƙoƙari mu kula da sallah, ‘yan uwa. Kowa ya ƙoƙari ya kula da sallarsa, kada ya zama wato ya yi watsi da sallah. Yawa, a mai da hankali irin yadda za ka yi kada sallah ka ta lalace. To Samun sallar nan insha Allah in ta yi kyau, to ka samu sifa ta biyu, ka yadda da gaibu kuma ka tsaye da sallah. Sai sifa ta nawa? Ta uku. Ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Abinda muka ba su, su ma suna bayar. Ciyarwar da muka yi musu, su ma suna yi. Arzikin da muka ba su, ba su ji cewa nasu ba ne ba su su kadai, a'a, suna bayarwa. Wa mimma razaqnahum me yunfiqun. Yawa, ka san kowa da ya zo duniya tsirara ya zo, ba shi da komai, ko ba haka ba? Ko haka aka haife shi, ba komai, haka aka haife shi. Amma kai da gani za ka ga cewa kafin sati Allah ya fara turo arziki, ko ba haka ba? Mata 'yan barka, wannan ta zo da wando, wata ta zo da riga, wata ta zo da turare, wancan da kwalli, ko ba haka ba? Wannan ta zo da kaza, wannan ta zo da kaza. Haka za ka ga kafin sati ba ma shi jaririn kawai ba yake amfana ba, a'a, hatta uwar ma sai ta amfana. Dan wata sai an kawo mata atamfa, wata sai an kawo mata kaza, sai an kawo mata kuɗi, banda su kayan abinci, su kayan waye. Tun daga nan kuma Allah ya buɗe mutum arziki. Sai ga arziki yana ta zuwa, yana ta zuwa mutum. To ai kaga Allah ne ya maka wannan arzikin, ko ba haka ba? To kai ma da Allah ya baka kuma so yake kai ma ka tsakura ka ba wani, ka bayar. To sifar almuttaqina ta uku a nan shine al-infaq, ciyarwa, suna bayarwa. Infaki malamai sun mai fasara daban-daban. Wasu malamai sun ce a nan ana nufin zakka ta farilla, wanda dukiyarsa ta kai ya iya fitar da zakka, to in ya ɗauki zakka ya bayar, to shine ya yi wa min mara zaƙanahum yunfiqun. Mun fahimta? Yawa. Wasu kuma malamai suka ce a'a, bai tsaya a kawai zakka ta farilla ba, ya haɗa da zakka ta farilla da kuma sauran hanyoyi na alkhairi, da sadakoki, da kyauta, da taimako, da zumunci, duka mutum ya ɗauka yayi, shi ma ya shiga cikin wa mimma razaqnahum yunfiqun. Da sauran fuskoki na alkhairi, abinda Allah ya baka ka je ka yi. Wani ya gyara masallaci, wani ya taimaki masu sallar, wani ya mutane riguna sallah, ko wani ya ba su abinci, wani ya yi wane ne, duka gashi na hanyoyi iri daban-daban. Wani ya ɗauki ɗawainiyar karatun wani, wani ya sayi littattafan da za a karanta ma ya ajiye su saboda Allah mutane su karanta, duk gashi nan. Wani kuma ya ɗauki ɗawainiyar malami, a gani. To duka wayannan sai malamai suka ce ai ya haɗe cikin ma'anar wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ina fata an fahimta. Saboda haka kaga mun samu sifofi guda nawa? Guda uku. Na farko yadda da gaibu, na biyu tsaye da sallah, na uku kashe dukiya saboda Allah, bayar da dukiya saboda Allah. To daga nan Aruna sai ya ce mi?
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Allah mai girma ɗaukaka ce wallazina yu'minuna bima unzila ilaika, su masu takawa ɗin can da aka ce Ƙur'ani shiriya ne gare su, su ne waɗannan da suka ba da gaskiya bima unzila ilaika, da abin da aka saukar gare ka ya annabi Muhammad. Me aka sauko manzon Allah? Ina tambaye ku. Ƙur'ani ko? To, sun yadda da Ƙur'ani. Menene ma'anar yadda da Ƙur'ani? Yadda da Ƙur'ani ma'anarsa yana daga cikin ma'anar yadda da Alƙur'ani, ka ji cewa daga Allah yake, kamar waccan sifa ta farko ko? Ka yadda cewa ba ka shakka Ƙur'anin nan daga Allah yake. Ɗaya kenan. Na biyu, sai ka duƙufa wajen koyansa, tunda saƙo ne daga mahalicinka zuwa gare ka, abin da yake so ka yi duk yana ciki, manuwal ɗinka ne shi ƙur'ani. Tunda can mun ba da kisa Annabi Adamu ko Da abin da aka ce mai fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, ko ba haka ba? To saboda haka manual ne Allah ya kawo, ya ce duk abin da yake buƙatar ka gashi nan a cikin nan. To dan Allah, in ka siyo mota baka tsaya ka dudduba ka'idojinta, ka karanta, ka fahimta ba, za ta daɗe? Kai za ka gama lafiya? Ba za ka gama lafiya ba, domin ta yi gudun aka ce a zuba mai, sai ka je ka zuba ruwa, ko ba haka ba? Gurin da aka ce a saka ruwa, lagreto ko, sai ka ce a lafta mata gas a nan. Eh, taya da aka ce ka sa iska, sai ka ce wani irin iska kuma wanda za ta duk wannan nauyin? Kai buɗe ta ka zuba mun dutsuna ko ƙasa a cikin tuf ɗin. Eh, ka zo ka ɗaka ka mata mukulli kawai, ka danna, ka sa giya, ka kwasa, ka ta kama hanya, me zai faru? Sai da Allah ya ko. To haka ne idan musulmi ya zauna bai san Ƙur'ani, kamar wato kawai ya shiga wani irin mugun daji ne, bai san yadda zai gama da kansa ba, ko ya shiga wani cikin irin mugun ruwa mai zurfin tsiya wanda cikinsa da macizai da kifaye da wace kuma ga bala'in zafi a ciki, ko ya tsindima ciki. To hakan musulmi ya zauna ga Ƙur'ani bai iya ba, saboda kawai rayuwarsa ta zama wala hawla wala quwwata ne. To wannan yana daga cikin ma'anar yadda da Ƙur'ani. Bayan ka yadda daga Allah yake, kuma ka yadda cewa kayanka ne, naka ne, ko kowa ya ƙi bi, kai naka ne. Saboda haka tunda naka ne, dole ka iya shi, dole abin da ya kamata ka sani a cikinsa ka sani ta kowace irin hanya da ya dace. Ba a ce dole dama kowa sai ya gama fahimtarsa ba, amma duk abin da ya shafe ka, wanda duk ya shafe rayuwarka, to yana cikin Ƙur'ani, ya kamata ka san shi. Allah ya mana muwafaqa. To yana cikin ma'anar Ƙur'ani. To bayan ka iya karantawa, sai kuma kai ƙoƙari ka san ma'ana. To me ma'anar wannan aya? An fahimta. To bayan wannan kuma sai kuma abin ƙarshe shine aiki. Shine me? Aiki. Me ya ce ka yi, shi kake yi. Me ya ce kar ka yi, ka nisaci wannan. To ne na daga cikin ma'anar yu'minuna bima me unzila ilaika. To amma kun ga yanzu halin da muke ciki, wasu ma su yadda da Ƙur'anin ma shakka suke. Domin yana daga cikin fa shakka game da Ƙur'ani, ka ji cewa ma bai dace da zamanin nan ba. Ai kaga shakka kake cewa ma, ai to ya ma za a iya cewa yanzu shari'ar Ƙur'ani za ta iya aiki a zamanin nan? Kaga shakka mutum fa yake, saboda yana ganin zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Shi kuma wanda ya sauka da littafin ai ya san zai yiwu, ko ba haka ba? To in kai kana shakkar cewa ba zai iya, shari'a ba za ta yiwu ba, wannan zamanin ba na shari'a ba ne ba, Ƙur'ani ba zai iya shugabanci, to wannan fa yana daga cikin rashin yadda da shi, kuma yana daga cikin shakka game da Alƙur'ani. Allah shi kare mu. To sannan wasu mu ko za ka ga sun mai da hankali kawai wajen iyawa su haddace. To sun yi ƙoƙari, amma bai isa ba, dole sai an san ma'ana. Shi yasa za ka ga ga mutum ya haddace Ƙur'ani, amma ba abin da ya sani na ma'anarsa. Kaga wani yana da hatsari. Yana da kyau mahaddatanmu na Alƙur'ani su zamanto kuma suna ƙoƙarin sanin fassara, me yake cewa. Hatta ko da yaro ne a Islamiyya aka kawo shi tahfiz, an aka koya mar abin da aka koya masa, to a ringa ƙoƙari tun yana ƙarami na a ce mai, to wannan surar da muka shiga tana ƙunshe da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Nan gaba karatun ka ya ƙara ƙarfi, za ka zo ka ƙara gane ma'anoninsu. Amma a ciro mai talhisin abin da surar take magana. Duk surar da za a shiga, malamai su tsaya su ga cewa yaro ya san wannan surar kaza da kaza da kaza take koyarwa, akwai kaza da kaza da kaza a cikinta. To yana da muhimmanci.
Kada a zo mu ta ɗirka yara kan karatun su ta girma sun haddace, amma sai ka tadda rayuwarsu ta ƙi ta gyaru. Kuma ga yaro da karatun, ga ƙur'anin a kansa, amma babu akhlaq, babu halaye na kirki. Allah ya maganta mana. To yan wannan yana daga cikin ma'anar yadda da Alƙur'ani. Yau ka yadda, ka iya karanta shi, kana ƙoƙarin sanin ma'ana, kana practicing abin da ya ce kai kana yi, abin da ya ce a bari kana bari, kuma ka yadda shine manhajil haya, shine tsarin rayuwarka. Yau ka ɗauki ƙur'ani a matsayin manhajil haya, shine tsarin rayuwarka. Duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ya zama a rayuwarka ka kwatanta shi ya yi daidai da koyarwar Alƙur'ani. To wannan duka yana daga cikin ƙarƙashin ma'anar wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. Sai wa ma unzila min qablika, kuma suna da suka ba da gaskiya da abin da aka saukar gabaninka, sauran littafan Allah gabaki ɗaya, su wannan ba mu da matsala da su mai yawa. Abin da kawai ake so mu yadda shine Allah ya saukar da littattafai izuwa annabawa kamar haka: Annabi Adamu, Annabi Shisu, Annabi Idrisu. Nawa kenan? Uku ko? To bayan Annabi Idrisu sai ka taho, sai kuma Allah ya saukarwa Annabi Ibrahim, sai aka saukarwa Annabi Dawuda, aka saukarwa Annabi Musa, aka saukarwa Annabi Isa. Nawa kenan? Bakwai. To na ƙarshe shine Muhammadu Rasulullah. To wa ma unzila min qablika, kawai so ake ka gane cewa Allah ya ba wa annabawa bakwai littattafai. Wa'annan annabawan guda bakwai dukansu ka yadda cewa Allah ya saukar musu da littafi. Shine wallazina yu'minuna bima unzila min ilayka. Kai duk littafin da aka saukar musu su ma daga Allah ne, babu daɗi babu rage. A su an samu matsala, Yahudawa sun cire wani abun, sun ƙara wani a cikin Attaura. Haka nan Linjila ma sun mata wannan ɓarna. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, haka nan ma Zabura. Amma ba a samu wata ruwaya da ta ce Annabi Adamu an shiga da wani abu cikin littafansa ba. A samu ruwaya cewa Annabi Shisu an saukar an masa ba, Annabi Idris, Annabi Ibrahim, duk waɗannan babu wata ruwaya ta ce nasu littafai ɗin an gurɓata su. Amma waɗannan annabawa na Banu Isra'ila suka zo daga baya, Annabi Musa, Annabi Dawuda, Annabi Isa, littattafansu mabiyansu malaman Yahudawa sun shigar da barna, sun cire wasu abubuwan daga ciki. Shi ya sanya ma manzo Allah ya ce idan mun ji abu daga gare su ba mu da dalilinsa a nan, kada mu ƙaryata. An fahimta? Yawwa. Na gani? Saboda an sauka musu littafi, saboda mu an umarci mu da mu yadda suna da littafi daga Allah. To wayannan su ne littattafai guda bakwai, annabawa guda bakwai da aka saukar musu da littattafai daga Allah. Dukkaninsu ana so kowa ya imani cewa wayannan littattafan su ma daga Allah ne, amma ba a saka mu aiki da su ba. Mu Qur'ani kawai aka ce mu. Ina ba ta an fahimta. Duk abin da ya dace a aiki da shi a wannan zamanin zuwa tashin alkiyama daga cikin wa'ancan littafan, to an dawo da shi cikin Alkur'ani. Misali kamar Suratu Ɗaha. Suratu Ɗaha sukutun ɗinta gaba ɗinta tana cikin littafin Ahlul Kitabi. Akwai ta a cikin Attaura. Sannan Umar ma ya taɓa karanta wani abu daga ciki ta zo ke faɗa manzo Allah. To akwai wasu surori da Allah yake so a ci gaba da aiki da su daga cikin wancan littafin, duk sai aka dawo da su cikin Alkur'ani. An fahimta? Sai aka rufe saukar da komai, wannan kuma shine har zuwa tashin alkiyama. To kenan abin da ake nema da mu a nan, tunda lokacin namu ya kawo, shine cewa daga cikin siffar masu taƙawa su ne ba za su wulaƙanta wa'incan littattafai ba, ba za su lalata su ba, ba za su ɓannatar da su ba, ba za su ci mutuncin littattafan ba, ba za su zagi annabawan ba. In sun ji wani hukunci a cikin can ba za su yi dariya ba, ba za su yi izgili da shi ba, saboda haka Allah ya saukar.
Za mu girmama wannan littafai da daraja su ba tare da mun wulaƙanta su ba, duk da yake ba a saka mu mai aiki da su. In aiki ya tashi, mu Qur'anin mu za mu duba mu ga me aka ce mu aikata, sai mu aikata. Wannan ita ce sifa ta biyar ta masu takawa. Idan mutum ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan sifofin guda biyar, to takawarsa bata cika ba, baya cikin cikakkun masu takawa. An fahimta? Saboda haka falahi, tunda Allah ta'ala a ƙarshe mai ce wa bil akhirati hum yuqinuna, ko masu sakan su masu kankancewa ne da ranar alkiyama. To babu lokaci kuma yau ne za mu kulle karatun saboda shirye-shiryen sallah da sauransu. Saboda haka ina ga a gurguje zan tafi in karasa saboda kar ka bani da kwantan ayoyin ko zuwa bayan sallah. To yadda da lahira da sakankancewa da ita, in mun dawo insha Allah bayan sallah za mu yi ƙarin bayani a kai. Allah sai ce ulaika ala hudan.
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah mai girma ɗaukaka ce ula'ika waɗanda suke, wato an siffata su da waɗannan siffofi guda shida: yadda da gaibu, tsaye da sallah, biyu kenan ko, bayar da dukiya, abinda Allah ya baka kai ma ka dinga bayarwa, na farilla da na taimako da sunna da sadakoki da sauransu. Sai kuma yadda da alƙur'ani da yadda da sauran littattafan Allah da ya saukar wa'ancan annaba guda bakwai da muka faɗa. Sakankancewa, yadda da ranar alkiyama, cewa komai dirin daɗewa wannan alkiyama tana nan za ta zo. To duk wanda suke da waɗannan sifofin guda nawa? Ban ji ba. Guda shida. Sai Allah ce ala hudan min rabbihim, suna kan wata shiriya daga ubangijinsu, wato shiryayyu ne, suna kan shiriya ta Allah. Sai kuma Allah ce wa ulaika humul muflihun, kuma su ne marabauta, su ne waɗanda za su rabauta a ranar lahira, su ne za su sadu da Allah salin alin a lahira, su ne wanda za su samu wannan tagomashi na arzikin Allah, rahaman nan ta Ubangiji guda 99 da aka ajiye, sai a lahira za a bada ita, aka kawo ɗaya take gudanar da duniya gaba ɗaya. To 99 ka kalli girmanta, to su ne za su rabauta da wannan jin kan na Allah. Allah ya sa mana cikin su. To yan uwa, kamar na faɗa, lokacin ya ƙure da yawa, kuma lokacin sallah yayi, na ga makwabta sun fara shigowa domin a yi sallah. Ba za mu tsawaita ba yau, da izinin Allah anan za mu dakata, kuma da sunan Allah muke kulle wannan karatu na yau. Amma gobe malam zai zo ya yi jawabi kuma ya yi karatunsa na Litinin kamar da aka saba, sai zama kuma an kulle makarantar sai bayan mun gama hutun sallah. Sati mai zuwa ya yi kusa da sallah, tun da sallar ran Juma'a ake sa ran za a yi ta insha Allah, tunda an faɗi cewa Arfa ranar Alhamis za a yi ko, kaga kai tsaye Juma'a ce sallah. Saboda haka Asabar, Lahadi dukkaninsu suna cikin kwanakin bukukuwan sallah. A yi kwalliya, a yi ado, a ci a sha, a yi wasanni da jin daɗi da ziyarori da alkhairai, duk shari'a ta yadda da wanda shari'a ta yadda da su, duk wannan babu laifi. Saboda haka ba za mu dawo karatu kenan ranar Lahadi ba, rana ita ya yi kusa. Saboda haka sai bayan wancan ɗaya Lahadi mai zuwa in Allah yadda za mu ɗora. Amma zan ba da aiki, ko ba haka? Yawa ba. Mutanen duniya kashi uku ne. Yanzu mun ji almuflihuna, mu'minai ko? To na biyu su sune kafirai wanda suka ki imani. Na uku kuma su ne munafukai. Wayannan su kaɗai ne mutanen duniya. Saboda haka yanzu na ba da aikin iya da haddace ayoyi biyu masu zuwa wanda za su yi mana maganar kafirai. An fahimta? Sai mutum ya yi ƙoƙari ya iya karanta ta sosai, kuma har ya haddace. Mun zo kaga ba za mu sha wahalar karanta ba, su Iya karanta.
Karanta.
Allah ya ba mu dace. Yanzu a rama zai karanta su mu ji insha Allah, sai mu abin nan. Bismillah.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
To wayannan su ne ayoyi guda biyu da suke magana game da kafirai da siffofinsu. Saboda kowa sai iya ƙoƙarinsa insha Allah ya zama an abin nan ɗinsu. Allah ya ba mu dacewa. Kuma ɗaya daga cikin masu gudanar da masallaci yake mun bayani cewa za mu ringa ɗan rage mintuna saboda masu son su ringa yin tambaya. Muna ƙure lokacin. Don Allah da za mu ringa ɗan rage minti 5 ko 10 don mu ba wa masu son su yi tambaya dama su yi tambaya ɗin. Allah ya fahimtar da mu abin da muke karantawa. Allah ya sanya mana albarka a farko da tsakiya da ƙarshe. Allah ta'ala ya ba mu kyakkyawar fahimta game da littafin Allah, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke karantawa. Ina yi mana tuni cewa akwai azumin ranar Arafa, kada mutane su yi sake da shi, kowa ya ƙoƙari. Duk wanda yake ba shi wata larura da za ta iya hana shi yin azumi ya yi ƙoƙari ya yi. Ana bayar da ladan shekara 2 idan mutum ya yi azumin wannan ranar, azumin shekara 2. Wayannan kwanakin kuma ana samun ladan azumin shekara 1 kullum daga nan har zuwa ranar Arfa. Duk ranar da kai azumi za a baka ladan azumin shekara 1 in ka sami iko. Ita ran Arfa kuma za a baka guda biyu. To kuma ranar sallah ba abin da Allah ya fi so fiye da ayi layya. Wannan aikin ya fi komai tsada a gurin Allah da daraja. Saboda duk wanda yake da iko zai iya sayan ɗan akuya ko akuya, ya siya ya yanka ta da layya, ya samu ladansa. In yana da ikon rago ya yi, in yana da ikon siyan shanu ya yi, in yana da ikon siyan raƙumi ya yi, gwargwadon abin da Allah ya hore masa. In babu kuma kar ya damu kansa. Manzo Allah ya yanka ɗaya ya ce nashi da iyalansa, sai ya yanka ɗaya ya ce na dukkanin al'umma sau na ba su samu ba har tashin alkiyama. Allah ya ce ya karɓa. Saboda haka ko ba mu yi ba, wanda bai samu ikon yi ba, to wancan da manzo Allah ya yi za mu samu lada. Allah ya mana muwafaka, Allah ya yassare mana, Allah ba mu iko, Allah ta'ala ya kuma dawo da mu hutun sallah lafiya. Qul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima.